Assalamu alaikum mutan wannan gida, mun nemi muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Wannan sirri ne na samun mijin aure. Laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Duk mace budurwa da take so Allah ya mata farin jini na samari, da take so Allah ya mata farin jini na manema aurenta, to albishirinki, ki amfani da wannan sirri. Allah zai miki farin jini na samari. Allah zai miki farin jini na maneman aurenki bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne bazawara take so Allah ya mata farin jini na zaurawa, tana so za ta yi aure, to albishirinki, wannan sirri ne na samun mijin aure. Laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Duk mace budurwa da take ta so za ta yi aure amma kuma samari basa zuwa wajenta, manema basa zuwa wajenta, to albishirinki, ki amfani da wannan sirri. Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema. Za ki samu miji ki aure da izinin Allah. Ko kuma mace ne bazawara take ta so za ta yi aure amma kuma ba wanda yake zuwa neman aurenta, to ki amfani da wannan sirri. Allah zai miki farin jini na maneman aurenki da izinin Allah. Domin wannan sirri, in dai mace budurwa mijin aure take nema, to tayi amfani da wannan sirri. In dai mace mijin bazawara mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wannan sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure. Laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Duk mace budurwa da take ta so za ta yi aure amma kuma samari basa zuwa wajenta, ba wanda yake zuwa wajenta. Ita kuma tana ta so za ta yi aure. To in sha Allah in har kin yi amfani da wannan sirri, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na maneman aurenki da izinin Allah. Ko kuma mace ne bazawara take ta so za ta yi aure, ko tun da mijinta ya sake ta take ta so za ta yi aure amma kuma manema basa zuwa wajenta, ko kuma tun da mijinta ya rasu take ta so za ta sake wani auren to amma kuma manema basa zuwa wajenta. To in sha Allah ki amfani da wannan sirri, Allah zai kawo miki mijin aure, Allah zai ba ki mijin aure da izinin Allah. Kuma advantage ɗin amfani da wannan sirri shine duk mace budurwa da ta yi shi, to Allah zai ba ki miji na gari, Allah zai ba ki miji na ƙwarai. Kuma Allah zai kawo miki wanda in kin aure shi za ki ji daɗin zama da shi bayan kin aure shi. Haka zalika ita ma mace bazawara, inda kin yi amfani da wannan sirri, to Allah zai ba ki miji na gari, Allah zai kawo miki miji na ƙwarai in sha Allahu ta'ala. In dai mace budurwa mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirri, za ki samu mijin aure da izinin Allah. In dai mace bazawara mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirri, za ki samu mijin aure da izinin Allah. To shi wannan sirrin, idan mace budurwa tana so za ta yi shi ko mace bazawara ne take so za ta yi shi, to mace za ta bari ne idan ƙarfe 9 na safe ya yi, to sai mace ta tashi sai ta yi alwala. Bayan ta yi alwalan nan, to sai mace ta zo ta yi sallar walaha raka'a huɗu. To bayan ta yi sallama, To mace za ta yi istigfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To sai mace ta ɗaga hannayenta sama sai ta faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ta faɗa, to sai ta ƙudurta niyya, sai ta faɗi "Ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Waqi'a da niyyar Allah ka ba ni mijin aure, Allah ka kawo mun mijin aure, Allah ka mun farin jini na samari, Allah ka mun farin jini na manema aurena, Allah ka ba ni miji na gari, Allah ka kawo mun miji na ƙwarai." Haka mace bazawara za ta faɗa, haka mace budurwa za ta faɗa. To kullum mace za ta karanta Suratul Waqi'a ɗin ƙafa bakwai, sai ta karanta Suratul Rahman ƙafa uku. Yauwa, kullum mace za ta karanta Suratul Waqi'a ƙafa bakwai, Suratul Rahman ƙafa uku. Kun ga ya zama ƙafa 10 kenan. To kullum mace za ta yi haka tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ki samo shekararrun zakaru manya guda uku, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin duk mace budurwa ko bazawara da ta yi shi, to wallahi za ki ga yadda Allah zai kawo miki mijin aure, za ki ga yadda Allah zai miki farin jini na maneman auren ki insha Allahu ta'ala. In ma kai almajiri ne, wata ta zo ta ƙyanƙyasa ma, za ka iya mata wannan insha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.